Jijiyoyi za su ƙarfafa su ji shugaba. Allah ya ce da annabi kullum ta ƙarshenka to ta fi ta farkonka. Shi yake da wannan. Amma duk mutane malam sai ka ga abin kamar ba haka ba ne, ga kamar ta farkonsu ce take fin ta ƙarshensu. Yanzu nan jiya muke kallon hoton wani bidiyo da aka yi na wani biki a unguwanmu, ɗaurin aure. To an yi kamar shekara wajen 20 da wani a kusa shekara 20. To duk wanda ka san shi yanzu sai ka ga sanda aka ɗauke shi a wannan hoton ya fi lafiya, ya fi kamala fiye da kuma yanzu bayan shekara 20. Wani ya mammauje yanzu, da kwai a miƙe yake lafiya lau. To shi ko shugaba sai aka ce ba haka ba ne, shi ta ƙarshen ce ta fi ta farkon. Idan ka gan shi yau a wannan watan na Januwari, to ka bari wani Januwarin ya zo ka gan shi, za ka ga kamar ba shi ka gani a wannan lokacin. Za ka ga ya ninka kyau, ya fi sau miliyan. Saboda Allah ya ce da shi walal akhiratu khairul laka min al'ula. Kullum ta ƙarshen ka ita ce mafificiya daga ta farkon, domin shi taraki yake yi kullum, matsayinsa hauhawa yake yi, girmansa ƙaruwa yake. Isa kaji Busiri yana cewa fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddu. Daraja annabi ba ta da iyaka, shugaba ya girmama sallallahu alaihi wasallam. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun. To da a cikin laysa lahu haddun ɗin nan muke wannan abubuwa. Yau ka ji annabi, gobe ka ji shi. Allah ya wajabta wanzuwar sunansa a doron ƙasa, wanda kuma bai wa kowa alƙawarin haka ba sai annabi. Tunda ya ce da shi warafa ana laka zikiraka, a cikin ƙadimin zancensa wanda shi ne sirrin komai, ya ce ambatanka, Allah ce na ɗaga shi, na ɗaga ambatanka. To don haka kullum ambatan annabi sai ya ɗaga ba. Shi fa rafu'un zikirin ma fa gaskiyan magana ya fi ƙarfin ka ce ga ta ɓangaren da aka ɗaga ma ambatan nasa, ba iyaka. Shi duk abin da ka ce shi ne rafu'un zikiri, to akwai na gaba da shi. A ina za a nan za a sa shi ba guri a nan. Warke hannunsa ma zai yi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Sai dai barka da barka da wuni. Yanzu maganar da nake yi, Ubangiji ya ce da annabi wa rafa'ana laka zikrak. To yanzu kai ka ce ta siga ta iya sigar da aka daga ambatan annabi. Yanzu su mutanen jiya sun ce Allah ya ce ya daga ambatansa. To sai aka ce to ta ina? Sai a ce ta in an zo kiran sallah za ka ji an ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ke nan ne rafa zikiri. To iya haka ne? Ke suka ce a'a, akwai wajen tahiya.
Ka zo attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Suka ce duk mai tahiya sai ya ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, nan ma rafa'u zikiri ko? To mu kuma yau sai ga mu a zamanin da kullum kulli yaumin sai an kafa lasifika an yi zancen sa an tashi, nan ma rafa'u zikiri ne ko? Kullum sai ga mu mun zo a zamanin da a da yadda ake yi, waɗansu 'yan tsirari ne za su tashi da zara an sauko daga Arfa yau an yi babbar sallah, kashe gari sai su shirya, wanda duk zai tafi aikin hajji sai a yi bankwana da su, sai su tafi, wasu su dawo, mafi yawa kuma ba su dawo ba. A wancan lokacin shi kenan shiru. To yanzu sai ga wani lokaci wanda abin da ake yanzu shi ma rafa'u zikirin, daga ambato ne. Ka je airport kai kallo, kullum sai an kwashi jirage sun ɗebi mutane, jirgi ƙwaya ɗaya ya ɗebi mutum 500 ko wani ma ya zo ya ɗebi 500, wani ma ya zo ya ɗebi 500, ba uku kenan ba? To a gajeren takadiri ta iya nan kenan. To ka tafi Legas, ka tafi wato Nijar, ka tafi ƙasashen Afirka gaba ɗaya, kullum sai an kwashi mutane an kai su Madina, an saukar da su, sun shiga suna cewa assalamu alaika ya Rasulallah. To shi ma wannan rafa'u zikiri ne, shi ma rafa'u zikiri ne. Yana kuma daga cikin rafa'u zikiri daga ambatansa, yau hatta kafirai suna bibiyar zantukansa, suna fito da, suna watakila ko ta ƙoƙarin su gano gyara a ciki, to ba za su ga gyara ba. Dalili ku shi ma'asumi ne, bai taɓa laifi ba, bai taɓa sabo ba, ba a taɓa yi masa gyara ba, kullum a haka yake sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ji an zauna ana yau shekara 1500 bana da haihuwarsa, amma yanzu ga sharuna ina zuwa yana kana azharar launi a da'aja anjala ashkala ahdabal ashfari ablaja azajja aqana mudawwaral wajhi wasu aljabini kasal lihiyati tamla'u sadrahu. Shekara 1500 ana iya baka labarin iya furfurar da take kansa da zuwa gemunsa, ƙwayoyinsa an san ko guda nawa ne. Yanzu in banda kamilu zati wa za a yi haka?
Kaɗai ne.
Eh?
Kaɗai ne.
Wai wani mahaluki ne sunansa ya ɗaga ya cira duniya, shekaru suka gurza ambatansa, aka iya gano wannan a zatinsa? Ba dama, ba dama. Sayyida Ummu Ma'bad da ta ganshi ta ce ina ganin shi sai na ganshi akran, girar dama da ta hagu sun haɗe. Suka ce a ki haƙuri, kin firgita ƙwarai, a nan gurin akwai gyara. Girarsa da ta dama da ta hagu ba su haɗe ba. Akwai, suka ce akwai wata jijiya ma a tsakiya, in ka ganta to a filin yaƙi yake mala, to za ka ga wannan girar ta, wannan jijiyar ta tashi tsaye mala, lokacin da yake raba tsakanin ƙarya da gaskiya sallallahu alaihi wasallam. Duk fa wannan shekaru fa duk sirrin rafa'u zikiri ne wannan, duk sirrin rafa'u zikiri ne, shi kaɗai yake da wannan. Sanda ya fito daga Makka zai tafi Madina, har yanzu ba a manta guri 11 da ya zauna ya huta ba, suna nan guraren. Ya zauna a nan, ya yada zango a nan, ya yada zango a nan, har zuwa Madina. Yau shekara 1000 ranar da za a haifi sayyidatu nisa'il alamina, A ran nan ba a manta kayan da suke jikinsa ba. Mayafin da ilulluɓa a jikinsa an san kalarsa, an san ɗige-ɗigen da yake jikinsa saboda mukamin samala. Wannan shugaba akwai alajabi. Allah kuma saboda rafu'uz zikiri ya saka shi kaɗai ne a zo a zauna ana jin ambatansa. Ɗan ƙaramin yaro ka ji ya kasa kunne kur ina jin shugaba, ka ga dattijo ina ji ana ambatansa sai ka ga ana hawaye. Wani in ya kunna karatu yana ji sai ka ga hawaye suna zuba a idansa. Da an faɗe shi sai ka ji an rusuna, saboda shi ne fitilar Ubangiji. Sai ka ji Allah yana ce masa wada'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Shine asiraj, Allah ne ke masa kirari ba. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Allah ne da kansa ya ce kai ne as-sirajul muniru, kai ne fitila ta mai tsananin haske da nake haska duniya da ita, nake haska lahira ma da ita. A duniya shi kadai ne wajen fuskanta, shi ne Annabi Muhammad, shi ne ma'asumi. Wannan ma'asumi da kaji an ce shi ne wanda bai taɓa laifi ba, bai taɓa kuskure ba, bai taɓa kuskure ba. Yau duk ƙasaita ɗan adam a duniya an ka ɗauko shi ka duba sai ka ga ya yi kuskure wani lokaci, sai ka ga wani gun akwai gyara. Shi kaɗai ne ba gyara. Ba ma zancen ba gyara ba, a gano kamalar tasa ma ya gagara. Ita ƙasaitar tasa da kamalar tasa ta fi sai dai ka ga iya abin da ka gani, sauran haka mutu ma baka gani ba. To ƙasaita ta isa kenan. Amma ran da ka iya haɗa da mutum akan wata martaba ɗaya da yake da ita, to ina magana kuma? Eh, da zarar rai ya halinsa ba shikenan ba. Eh, an sha an rufe babinsa. Eh, yanzu daga manyan masu mukamai waɗanda in za su zo guri sai hankali ya tashi, yau sunansu ana faɗa? Sunansu ya gagara faɗa ma, kuma zuciyoyi sun tashi daga kansu. Amma shugaba fa mala, wallahi sai ka firgita mala. Ran da muka na je ziyara mala, na shiga na yi ziyara na fito daga nan babu baki. Ka san sunan ƙofar da zaka shigo ka ziyarci Annabi? Sunanta Babu Salam. Idan ka yi ziyara, ka idar da ziyara, to ƙofar da zaka fita sunanta Babul Baki. Daga kusa da ita sunanta Babu Jibril. Mala'ika Jibrilu ta wannan ƙofa yake fita in ya kawo wahayi. Sunanta kenan mala. Duk wannan masallaci, duk inda ka gani za a gaya maka shugaba a nan yake yin kaza. Shekarun za ka tuno shekara dubu dubu malam. Yanzu fa malam, ba an yi sarkin Kano Abbas a garin nan ba? Eh, to yanzu duk wanda yake yana numfashi a zamanin sarki Abbas, to yanzu baya numfashi, babu su, sun ƙare, Allah ya kwashe su, kuma ba labarinsu, komai ya tafi, babu. Amma ka je sai a nuna maka nan gurin, a nan shugaba yake kaza, a nan gonar da ya shiga. Isa nake so in wa mutane magana, Annabi fa ladabi ake masa. Waɗanda za ka ga ba ma mutanenmu, na ga mu mutanenmu na wasu ba ma yin haka. Su ne can ƙasashen Larabawa sai kurun wai a je a ɗauko hoton wani kango, a ɗauko hoton wani gu mara kyau, Wai a dinga cewa wai a tarihi shugaba ya zo wai ya zauna a gurin. Ƙarya suke yi. Ba haka ba ne. Manzo Allah ma'asumi ne. Duk inda shugaba yake nan martaba ce malam. Waje ku ɗauko hoton kango ko a ɗauko hoton wani rusasshen gida a ce wai nan ne gidan da shugaba ya fara zama sanda ya zo Madina. Ba haka ba ne. Wannan duk yana daga rashin sanin shugaba malam. Saboda haka Maulana Rasulullahi shine babullahi, shine ƙofar Allah. Ka san a yau kowa ya san irin ƙarfin wutar lantarki ko? Yanzu ba ana koro wutar ba, idan ta taho ya ake yi? Ba wasu tashoshi ake yi su za su karɓe ta ba? Eh, mu a wace fidan muke yanzu? Ba ɗan Agundi muke ba? Wasu ma wata fida kuma saboda ƙarfin wutar sai a raba ta ta zama kamar guda nawa, ni ban san ma ko nawa ce a Kano ba. Ko akwai ta Ɗan Agundi, akwai a Bompai, ko akwai a Goron Dutse, ko duk ba, eh, akwai Janguza. To kaga wajen huɗu kenan, sun fi haka ma. To wajen Gaida kuma fa, nan ma ba matattarar wutar ba ce suke? Ga Triumph ko? To ga ta shida nan. Wutar ce in ta taho, ƙarfin masifar ta ƙwaya ɗaya ba ta yi ɗauka ba, sai an rarraba ta zuwa waɗannan guraren karɓa, ko su za su karɓe ta. Ko yanzu za ka guga, za ka je transformer ka zo na dutsen guga ka so ma, to wallahi sai ya babbake ka da kai da kayan gaba ɗaya. Ko ba haka ba? Ba ƙarfin madadin wuta ba ne ke zuwa gurin nan? Sai an dinga kare ta, ana kare ta, ana kare ta. Sannan har ka samu wacce kai za ka ɗan jona a cikin soket ɗinka ka amfane ta, ko ba haka ba ne? Yawwa. To wannan fa wani ɗan ɗigo ne wanda shi daga sirrin ruwa ne ma, ko? Injinan ba da ƙarfin lantarki ba, ruwa a cikin ruwa yake ba? A cikin ruwa ne. Shi nan ana ruwan sama za ka ga wannan walƙiyar nan, ƙarfin lantarki kenan, ko? To wannan ba ɗigo ɗaya ba ne daga cikin kayayyakin Ubangiji da ya ajiye a doron ƙasa? Eh, kuma shi ne gabaki ɗayan arzikin Allah wannan? Kaga ba shi ba ne, ko? Ba shi ba ne. To yanzu abin mamakin shi shugaba Annabi Muhammad, in dai abu daga Allah zai zo, to annabi ne zai cike shi. Ya kake ganin ƙarfin annabi? Eh, duk abin da zai taho gangaro daga fada Allah na baye-bayen Ubangiji, manzo Allah ne zai karɓi wannan. Ya kake ganin ƙarfinsa? Dan mutane wani zantukan ma ba za su gane su ba. Shi annabi zi quwwatin. Malam, Allah ne fa yake masa zi quwwatin, ma'abocin ƙarfi ne. To yanzu sai ka ce ta ina ƙarfin yake? Eh, la hawla wala quwwata illa billah. Duk anbiyawu daga annabi suke karɓa. Shine limamin da'irar nubuwa gaba ɗaya. Duk hasken su da su ake gani daga zatin annabi hasken ne yake taho musu. Wannan shugaba ya yake malam? Allah Rabbul Izzati shine ya ce innahu laqawlu rasulin karim zi quwwatin. Ka je kai laliban ta ina annabi ya zama zi quwwatin, sarkin ƙarfi. Me yake ɗauke da shi har hada Allah take ce masa wannan annabin akwai ƙarfi?
Musa ya taimaka salati. Kana so ka ga gara da Ubangiji za ka gina cewa yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafda, ranar da zan tara masu tsoron Allah suna manya-manyan bakin girma. Su waye masu tsoron Allah? Wanda suka san sha'anin shugaba. Su ne allazina yattabi'una ar-rasula annabiyal ummiyya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Ai su ne fasaktubu halil ladzina yattaquna, ko Allah bai faɗa ba? Su ne masu tsoron Allah. To wannan a ranar kai dai ka ci gaba da yi masa salati, ka manta da kowa, ka manta da komai, ka sa shi a gaba. San su iratsa zuciyarka, sai ka ga abin da baka tsammani ma Allah zai ma wannan abu. Sai ka ga maka albarkacin Annabi Muhammad. Allah fa ya ambaci Annabi ya ce Yasin. Wasu daga malaman tafsiri suka ce wai Yasinu me Allah yake nufi da Yasinu? Yasin. Wasu suka ce ai abin da Allah yake nufi ya sayyudu, ya shugaba. Allah fa, mutane sun san Ubangiji? Malam, tun da ya halicci duniyan nan, wa ya san shekarun duniyan nan? Wa ya san daɗewar duniya? Babu. Sai shi da ya san yadda ya ƙaga duniyan nan tare da yawan ɗan adam. Ɗan adam fa akwai yawa a duniya ma. A kintacen ɗan adam na gajiyawa sun ce 1,800,000 ne a duniya yanzu mutane. Ko? Mutum miliyan 8,000 su suke rayuwa a duniya. Kuma duk da haka ma wai saboda haukan ɗan adam wai an yawa. Eh? In ji kafirai. Wai an yawa. Ai na kai yawa. Eh? Bayan gashi yana cewa wal arda farashnaha. Eh? Ƙasan nan ni na shimfiɗa ta. Fa ni'mal mahiduna. Masu shimfiɗawan ni kaina ne musu jinjina. Allah ya ce ni kaina ne ma kaina jinjina yadda na shimfiɗa ƙasar nan. Ai ko ya cancanta mala. Eh? Ka duba yawan mutane mala. Amma saboda gwanintarsa, in an kasa duniyan nan gida 100, to kaso 71 ba komai sai ruwa. Kaso 71 ruwa ne zunzurutunsa. Wani ɗan adam yana ɗan bi gefe yana tafiya, wani kuma ma ɗan adam ma ba zai iya zuwa gurin ba. Sannan ragowa 29 su ne tsandauri inda ba ruwa. Ko? To shikenan, duk yawan mutanen nan miliyan 8,000 ɗin nan, har a tashi kyama ba su cika biyar ba, kaso 5 ɗin. 24 ɗin haka za a bar shi, ɗan adam ma bai san ma me ake a gurin ba. Ai ko haka ne ko? To, ka duba ƙarfin Ubangiji mala. Eh? To amma a cikin wannan kasarar, a cikin wannan yawan, a cikin baye-bayensa da yake zubawa a cikin halitta, kowa da irin baiwar da aka tattare masa, haka yi wajabta ya zama wajibi a gurinka ka yi idlaki cewa min awwalihim ila akhirihim babu kama annabi. Babu. A ilimi duk mutum biliyan 8 ɗin nan ba wanda ya kamo kusa da zatin annabi, babu. A cikin biliyan 8 ɗin nan da suke rayuwa, in ji turawa, babu wanda ya kamo siffaken Annabi Muhammad, babu. To malam kaji fa kaifin zaka'insa babu. Shehu Yusuf Nabhani ina cewa aqaluhu shamsu wal uqulu jami'an ka khuyudin minha.
Hankalin annabi shine rana. Duk hankalin mutanen duniya gaba ɗayan ka haɗa shi, kamar ka sunkuya ƙasa ne ka ɗauko yashi guda ɗaya, yashi ɗaya fa, an ka riƙe wannan yashin ƙwaya ɗaya, ba fa kwano ɗaya ba fa, ƙwallo ɗaya fa, tsakuwa ɗaya a jikin yashi za ka ɗauko ka riƙe, to shine hankalin kaunu gaba ɗaya. Duniyar kanta gaba ɗaya shine hankalin shugaba kuma. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ba dama. Lokacin da ya je filin Uhudu, filin yaƙin Uhudu, ya fara shirya sojojin yaƙi. Sau su Abu Jahil sun ce in suka shigo Madina, duk wani mai rai in suka ganshe sun kashe shi. Hari za su kawo, in ji su, a cikin Madina. To shikenan, da aka ce za su kawo hari Madina, sai sahabban annabi sai suka ce, ya Rasulullahi, to me ya rage? Ba abin da ya rage irin mu tashi mu fita mu je mu tare su a gwabza. Ga Badar nan, mun kashe su a Badar. To shi ka san sayyidul wujudi, sirrin Allah ne. Sai ce da su, yau kuma ba so nake a fita ba, ba inda za mu mi zaman mu a cikin Madina, tunda sun ce hari za su kawo cikin Madina, mu zauna a ciki. Zan sa a kwashe yara da mata da tsofaffi, duk a samu guraren da za mu ɓoye su, ba kowa sai zaratan sojojina, sai ni in nuna wa kowa gurin da zai tsaya, kowa in nuna makwanar da zai tsaya, wasu in nuna musu tudu su hau ko kan soraye, duk a ɓuya. Shikenan, kaji wani salon yaƙi malam, wani ƙwararren yaƙi malam, shi su Khattab liwa'ur rukuni, ya yi littafi Ar-Rasulul Qa'id. Sunan littafin kenan, Ar-Rasulul Qa'idu, annabi a fagen daga. Shi ba masallaci ba ne, ba a maganar haihuwa ba, a shi ya gama aikin soja fa, field marshal ne. Sai yake so wai a duniya wa ya kowa iya yaƙi? Shi karatun da ya zo kwakwalwarsa kenan, inda shi kashe mutane saba. Waye ya fi kowa iya yaƙi? Ya tasa mayaƙan duniya, ina bin su da tarihinsu da bincikensu, sai ga zatin annabi yana ina filfilwa a gaban samala. Shikenan, sai ga shugaba shi ne ya ci ƙwallo a gurinsa. Shi suka ya ce manzan Allah ne fi kowa iya yaƙi min awwalid duniya ila akhiriha. Ba a samu sadaukin yaƙi kamar annabi ba. Wallahi ba a samu. To su sahabbai sai suka ce tun da Qurayshawa sun ci za su shigo su kashe mu, to shikenan mu fita mu tare su, mu fita. Hal nahnu jubana, mu fa ba mu tsorata ba ne. Allah ya ce ba ku san shugaba ba ne, shi sa kuke cewa wai a fita ko? To ku saurara, sai yayi magana tukunna. Sai ce ba inda zan zama, zani a cikin Madina, mu kwashe rauna namu ajiye su, mu kukkulle su inda ba in sun shigo ba za su gansu ba ma. In nuna wa kowa inda zai tsaya, masu kibiya in nuna musu, masu kwari da baka in nuna musu, Masu takobi in nuna musu yadda duk kowa in nuna mai inda zai tsaya. Idan suka shigo sai su tarar Madina ba kowa, amma za su dinga jin mutuwa ta gabansu da bayansu. Haka shugaba ya ce ma. Suka ce ai fita za mu a fita. Sai ce shi kenan. Sai ya shiga gida. Yana shiga gida, to ya ce a zauna a ciki, su kuma sun ce a fita. Allah zai gyara musu zama. Baya cewa i wani ya ce a'a. In ya ce ga yadda za a yi, kakkace a ga yadda za a yi, wallahi sai ka yi kuka. Wannan ƙa'ida tana nan har yau. Kada shugaba ya ce nan, kai ka ce nan. Billahi lazi mutum sai ya yi kuka dole ne. Kaga fa sahabbai ne fa ina sha radiyallahu anhu wa radu anhu. Yau shugaba ya ce eh, suna ce a'a, a fita saboda kishin musulunci. Shi ko annabi shine ruhuddin. Man yuridillahu bi khairan ke wa inna ma ana qasimun wallahu yudi. Kana addini baka san manzo Allah ba, kana sallah baka san girman shugaba ba, sai ka san waye annabi Muhammad. Allah kara masa tsira da aminci. Sai suka ce ai a fita. Sai ya shiga gida, sai ɗaura kayan yaƙi. A ran nan ka ga rigar hular sarƙa ya saka a kansa, sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ɗora kuma rawani a kai, sannan ya sa rigar sarƙa, ya sa kayan yaƙi sosai, sai ya fito. Da ya fito a lokacin sun kuma dawo cikin tunaninsu cewar to yanzu ya ce mu zauna, mu mu ce a fita. Mun tuba, mun tuba. Shikenan yana fitowa sai suka ce mun yadda ya Rasulullahi, a zauna yadda ka faɗa, a zauna yadda ka ce a zauna ɗin, a zauna haka kenan. Ai sai suka ga ya nufi hanya ya tafi shi kaɗai. To sa zauna kuma? Ai dole kowa ya tafi. Ai suka kama hanya. To amma a yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, a yi juriya. Ba yadda za a yi in sa kayan nan tuɓe su ba a raba tsakanin ƙarya da gaskiya ba. Isa ake kiransa Rasulul Malahim, annabin yaƙi kenan. Allah ne ya gaza ma wannan sunan. Duk a cikin littattafan annabawa ma sunansa kenan, Rasulul Malahim. A cikin sunayensa na littattafan annabawa akwai wannan sunan, annabin yaƙi. Ya ce to ku yi haƙuri. Dama ya yi ru'uya, ya ga ana yanka shanu, sai ya ga takobinsa zirke fari an tsatsaga bakinta, bakinta ya caccaɓe kamar an sassara wani abu da ita. To sai haƙuri, haka za a yi, ku yi haƙuri. To da aka zo filin yaƙin, dan zatiyar tasa da kamalar tasa ta fito fili kowa ya ganta, sai fa idan gazariya shi kadai ya kai ya komo, ya kai ya komo, ɗebo waɗannan mahaya mutanen Rumat ya hau da su saman dutse ya kai su. Ko yanzu in ka je za a mutane suna nan a kai yanzu. Rumat, Jabalin Rumat, ya kai su ya ce ku tsaya a nan, kar ku sauko daga nan. Abinda na sa ku ku tsaya a nan kurum, ko kibiya ban ce ku harba ba, ku tsaya a nan kuma kar ku sauko daga nan. Tun daga ƙasa can kuna kallo, mu muna ƙasa. To idan kun ga duk mun kashe kafirai, kar ku sauko daga nan. Idan kun ga duk sun kashe mu, kar ku sauko daga nan. Ka ji ilimin shugaba ma. Shi ne ilimin da yake da jayar kwakwalwar bayi. Ce kar ku bar nan, galabna au gulibna.
Mun kashe su ko sun kashe mu, kan ku sauko. Abinda nake so ku tsaya a nan kurum. Kenan ya sauka ƙasa, ya kira wannan ya sa tsaya a nan, kai taho ka tsaya a nan, wani tsaya a nan, su wani ku koma daga gu kaza. Ya zuba sojojin yaƙi suka kowa yana tsaye. Malam, sai ga Khalid ibn al-Walid, shugaban rundunar kafurai a ran nan, yana cikin kafurai ma. Allah da iko yake, shine maɗaukin tutar kafurai a ran nan. Khalid bin Walid ya zo ya ɗaga kansa rumat, ya ga maharba, ya duba dama, ya duba hagu, ya duba ko'ina da za su ci nasara. Yake yau duk wanda in dai sun yi aikin da shugaban nan nasu ya faɗa, to yau ba za mu ci nasara ba ko da me muke tafiya. Khalid ibn al-Walid ya ce wanda i wannan shirin, ya zuba wa'ancan a can, ya zuba wa'ancan a can, ya sa wa'annan a can, yace wallahi duk duniyar Allah ba mai hankalin wannan. Wannan shirin shi ya sa Khalid ya musulunta. To a zauna, a zaunar da shi a hankali, to a karɓo a hankali. Wannan shirin shi ne ya yi wa Khalid lamba, ke wannan shi ne sayyidul wujudi. To shi ne da aka fara yaƙi, malam abu, kafirai sun ji makarar da ba su taɓa jin irin ta ba. Na kan dutsen nan sai suka ce to me ya rage, an gama yaƙi yayi, mu sauka. Sai shi shugabansu yake ba ku ji abin da yake ba, ya ce mu sauka. Suka ce to an gama yaƙi yayi, an kora kafiran. Ina aka kora su? Khalid ya da faɗa shi kuma ina cewa guri ɗaya ne za mu ci nasara, in dai na saman dutsen can suka sauko, to nan ce ƙofa ɗaya da muke da ita tal, wacce in sun sauka za mu iya amfani da ita mu shigo mu ritsa musulmi a tsakiya. Shi ko ya san za a yi haka, sai ya ce kar ku bar nan gurin, ko an kashe mu ko mun kashe su. Wannan shine shugaba ma manzo Allah. Lamarinsa ba zai ƙare ba, kamalarsa ba za ta ƙare ba, matsayinsa ba zai ƙare ba. Kai ta roƙon Allah, in ta'uddu ni'matan.